Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 47. Ina yi amma ba ko da yaushe ba. Eh, na yi nasarar raba ki da sauran tsafin jikinki wanda Abba Galadima zai ɗora daga inda Harɗo ya tsaya. Za ki soma barci irin na cikakkun mutane. Shiru ta tare da sakin hannunsa ta koma ta zauna ta tsira wuri ɗaya ido. Yana daga tsaye ce mata, ba kya son rabuwa da tsafin ne? Na sanarwa Haɗo kada ya yi miki rubutun gobe? Ina so kuma na ji daɗin jikina da na sha, kawai dai ina jin kiwon rabuwa da Inna Husaini. Tsohuwar ta damu da ni matuƙa, ɗazun fa kuka na koma na same ta tana yi, wai zan tafi in bar ta da kewa. Alhali tana yi min kallon ɗiyarta da ta rasa. Ya koma duƙe gabanta ya ce, don wannan ma kada ki damu, zan saka a ɗauko ta ta taya ki renon cikinmu, daga nan ta yi miki zaman jego. Ware idanu ta ya sanya dariya tare da miƙewa ya fito filin wajen, ya tsaya riƙe da waist. Tana daga inda take tsaye, take ƙarewa bayansa kallo. A ƙarshe ta biyo bayansa suka tsaya jere da juna. Ba wanda ya furta kalma, mulkin ya motsa ta kowane fanni. Sai da suka bushi iska cikin nuna wa junarsu izza, sannan Sadauki ya kashe shirin da cewa, tafi ki kwanta, insha Allah za ki barci. To koya min karatun shiga barci, don ran nan na ga inna ta yi ta shafe jikinta. Oke, mu koma ciki, domin su ne karatun da za ki riƙa yi idan kin zo yin sallah. Kai ta gyaɗa suka koma, ya soma koyar da ita Suratul Ikhlas. Suna ta maimaitawa tare da cikin ikon Allah ta iya shi, sai ya ce ma gobe a hanya zai ƙara mata da Suratul Falaq da Nas. Tunda ta iya Fatiha, daga nan suka ci gaba da fira, inda shine ke tambayar ta lamarin jinni farare da baƙaƙe. Tana ba shi amsa mai gamsarwa, shi kan mamakin yadda ta yi rayuwa da su yake ta yi, yana sake jefa mata tambayar abin da ke son sani game da su. Ba su ankara ba sai jin kiran sallar farko suka yi, ya zaro ido ta sanya dariya tare da miƙewa ta ce, na tafi in yi nafilar da ka sanar man ana yi kafin a yi sallar subahi. Inna sai kuma ta ce na yawaita ambatan subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahi azim sau 100, sau 101 a kullum domin samun cikar mizanin ranar kiyama. Hakikanin gaskiya ta sanar da ke, sai ki dage kina ambata a kullum ba tare da fashi ba. Ko zan dage saboda ina son maɗita ta shiga aljanna. Ma kawai kike son ki gani kuna rayuwar jin daɗi a lahira? Eh, saboda ita mai tausayi ce kuma ba ta zalunci irin su na abin dalina. Ta kai ƙarshen magana cikin rawar murya, Sadauki ya nufin yin magana. Ta ɗaga masa hannu tana ja da baya cikin cewa, ba zan taɓa daina kukan rashin su ba, duk da ba su ƙaunace ni da zuciya ɗaya ba. Kaga kenan, kalaman bakinka ba sa da mahalli a zuciyana. Kawai abin da za ka yi min shine taya ni roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya cire min damuwa da su, don ina da tabbacin shine kaɗai zai yi min maganin matsalar. Insha Allah I will, amma ki daina kukan nan, it is burning my heart. Idan kuma kina son na kasance cikin rashin walwala ne a wurin ɗaurin auren mu, sai ki ci gaba da kuka. Goge hawayen da ke zuba mata ta yi cikin sauri tana cewa, na daina, ba zan ƙara yin kuka ba in dai hawaye na na ƙona maka zuciya. Murmushi ya tare da jinjina mata babban yatsa, ta turo baki kaɗan. Ya girgiza kai tare da komawa ciki, ita kuma ta wuce har ta kusa isa sashin Inna Hussein, sai kuma ta dawo. Ta dawo da baya ta same shi yana shirin yin alwala. Ta tsaya nesa kaɗan da shi ta ce, Dr. Nira ta samu rabo, ka gode wa Allah a wurin bauta tare da addu'ar Allah ya sauke ta lafiya, tare da bata juriyar amsar lamarin aurenmu da sauƙi, domin ina cikin damuwa da zafin kishinta wanda zai iya haifar da komai. Bata jira amsawar shi ba ta yi gaba da sauri. Baki buɗe ya raka bayanta da kallo, yana ganin wasa take yi masa. Amma tunowa da ba sa yin ‘yar haka sai ya sunkuya ya kai goshinsa ƙasa. Ya mika godiya ga Allah, ya ɗago hawayen farin ciki suka zubo masa, sai lokacin ya ji damuwa da son ganinta ya nashe ruhinsa. Diramar sa Abed ya dawo masa tar a idanu, sai ya afka cikin son kasancewa da iyalinsa. Jikinsa ya soma tauna da shauki, sai ya samu dutse da ke gefensa ya zauna dafa da kansa. Anya na kyauta ma Dr. N kuwa? Na kwana na yi ni ban yi tunanin halin da na barta ba, alhalin na fi kowa sanin za ta kasance cikin damuwa da rashina. Ya furta cikin kaiwa goshinsa duka, yana jin tamkar ya yi tsuntsu ya gansa gabanta. Ta shayar da shi zumar ƙaunarta mai cike da sadaukarwa. Afuwan, afuwan mu dakta, zan taho gare ki da babban labari. Ina roƙon Allah ya ɗora ni akan ki, ki ɗauki lamarin da sauƙi. Ya furta cike da damuwa. A gaggauce ya kammala alwala ya nufi masallaci da ke wajen rigar kaɗan. Shi ya bada sallah kamar yadda ya yi daren jiya. Bayan sun idar ya yi ta miƙa masa hannu, bakinsa ɗauke da sallama, domin cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Harɗo ya jagoranci ɗaurin auren inda ya zamo waliyin Halimatu Sa'adiya, domin Sadauki ya sanar da shi sabon sunarta. Mahaifin mata Harɗo, Malam Nafi'u, ya zama waliyin Sadauki. Al'umma suka shaida ɗaurin auren bisa sadaki mai daraja. Farin ciki ne ya cika ƙirjin Sadauki wanda bai taɓa jin irinsa ba, domin ko aurensa da Dr. Nera bai samu kansa cikin wannan yanayin na jin tamkar wani rami ya cike a ƙirjinsa ba. Kenan Halimatu Sa'adiya nake yi wa ƙauna, ita kuma Nera so?
Tambayar da ya jefa wa zuciyarsa kenan kuma bai samo amsar ta ba. A gefen Lina, ita ma ta samu kanta cikin sabon natsuwa akan wanda take kan samu na shigowa rayuwar musulunci. Inna sai ta zage sai gyara ta take yi tun da gari ya waye, ita ce ba ta wannan da wancan, wanda ita kan bata gane kansu ba, sai sha da ɗaci take yi domin faranta wa tsohuwar, amma a zahiri ta soma fama da ciwon mara wanda ita bata san shi ba, ko da jini za ta yi kuwa. Inna ta kasa ta tsare ta yi ta jawa Sadauki rai domin ta hana shi ganin fuskar amaryarsa Halimatu Sa'adiya. Haka burinsa na barin rigar da sassafe shi ma ta fatali da shi. Duk yadda ya so shawo kan Inna ta bashi matarsa su wuce, ta ƙi. Sai ya koma masaukinsa ya kwanta, aikon ba jimawa barci ya ɗauke sa. Inda hakan ya bawa Inna damar haɗa biki na musamman, inda ta gayyato jama'a suka cika sassanta suna ta shagalin damun fura da tuƙa shabo. Shabo wani abinci ne na Fulanin daji da suke yi lokacin bikin suna da na aure. Ga kuma abinci nan ta ko'ina ana shigo da shi, zamowar Inna mai mutane. Lamarin ya burge Halimatu Sa'adiya, inda ta cika da farin ciki tana sake jin ƙaunar Sadauki na ƙara ninkuwa a ruhinta. Sai da suka yi sallar la'asar sannan suka baro rigarsu su kaɗai don Harɗo wani uzuri ma ya riƙe shi ba zai samu biyo su ba, amma ya tabbatar masa ranar Juma'a yana nan tafe. Sun ɗauki hanya sai kuka take yi mara sauti saboda wani kalar shaƙuwa ta yi da Inna Husai mai ban mamaki. Gashi ta baro ta tana kuka, sai zuciyarta ya ƙara karewa. Dama ba so na kike yi ba, kika ce sai na aure ki? Da sauri ta ɗago ta kalle sa, ya zabga mata harara. Sai ta sake fashewa da kuka tana cewa, a can baya ban taɓa damuwa da lamarin dangi ba. Nakan yi rayuwata ni kaɗai babu damuwar komi. Amma daga sadda na kai ziyara rigar Ardo Mamadu sai na cika da ƙaunar dangina. Shin aibu ne dan ina kukan kewarsu? Zan tafi inda ban san kowa ba sai mijina. Shin idan ban yi kuka ba, me kake so in yi? Dariya sosai. Saboda kina tare da masoyinki mana, cikar burinki, ƙorama mai kore miki ƙishin ruwan rashin dangi a kusa, domin Aliyu zai zame miki dangi ta kowane fuska. So you should stop crying, I'm on your side always. Ruwa da iska ba mai iya raba mu domin ina mai yi miki ƙauna mai cike da amana. Halimatu, ke ce sashi mafi rinjaye na rayuwar Aliyu Sadauki, dan da ke nake fara sanin jin daɗin rayuwa. Ke ce mafarkin buɗe sirrina, saboda haka ba zan taɓa bari ki yi kukan rashin dangi ba. Na sake maimaita miki cewa ni ne danginki ta kowane fuska. Bata san sanda ta damƙe hannunsa ba ta ɗora saman ƙirjinta ta rungume, zuciyarta na harbawa pat pat. Gyara fakin Sadauki ya a ƙasan bishiyar mangwaro mai yalwar gaske. Ya kwantar da kujera baya tare da janyo ta jikinsa ya rungume da kyau. Yana jin halin da yake ciki. Tun asubahi yana dawowa sabo. Bai jira komi ba, ya haɗe bakinsa ya soma aika mata da zazzafar kiss. Ta sakar masa jiki domin ta samu ilimin kasancewa a irin yanayin lada ma suke samu a bakinsa da Inna Husai, wacce ta cire kunya ta yi ta sanar da ita lamarin aure da hanyar mallakar zuciyar miji ba tare da kauce hanya ba. Sosai ta taimaka masa ya yamutsa ta sa ransa. Sai da ya nuna tafiya babban harkar ne ta janye da sauri tana girgiza masa kai cikin cewa, "Not now, yallaɓai, saboda zan sha wahala. Hakan bai kamata na shiga masarauta da datti ba." Muryar ta ya shaƙe sai ya bada wani sauti na daban da ya sake taimakawa wurin mai da Sadauki ruwa. Ya sake janyo ta suka koma seat ɗin baya. Ya haye ruwan cikin ta yana jifarta da kallon ƙauna. Ta rintse ido tana girgiza masa kai. Hannunsa ya cika da na shanunta ya matse, ta buɗe ido da sauri. Ya gyaɗa kai cikin yi mata magana da ido. Ta girgiza kai cike da cewa sai ya zame ya ɗaga rigar sama. Kafin ta ankara ya raba ta da shi. Ya maida bakinsa kan ƙirjinta don ba ta saka bra ba. Duk yadda ta so bijirewa, kasawa ta saboda Sadauki ya yi nasarar haɗa mata hankali yadda dole ta ba da kai, ga kuma tsumin da Inna Husai ta ɗarka mata. Sun taimaka wurin fitar da ita hayyacinta ta har ta soma maidawa Sadauki da martani wanda ya daɗa gigita shi. Suka koma zar tare da sake son zamowa abu ɗaya a karo na biyu. Sai dai duk yadda Sadauki ke cike da buƙatuwa, yana jin yadda ƙofar yake a kulle gam, sai ya koma laƙwas ya kuma dawo hayyacinsa. Ya gano kalamanta na bai kamata ta shiga masarauta da datti ba. Kin fi ni gaskiya, my flower. Tabbas idan muka kasance tare da matsala. Yana ambatar haka ya maida kayansa ya koma mazaunin direba. Ita ma hakan ce tare da maida kai gefe. Sai da ta ji sun soma tafiya ne sannan ta ce, "Sai ka bani maganin ciwon mara saboda zai iya hana ni barci a gadon mami lafiya." Don't worry, my dear, my dear, I will give you a wonderful medicine At Mungaye Garden. No sir, ba irin wannan ba nake so. Ya kalli ƙeyar ta ya sauke mata tsikari a gefen ciki. Ta zabura ta kofurta, wayyo marata za ta fashe. Ya ware ido ta gyaɗa masa kai tare da janyo hannunsa ta sauke a inda take jin ciwon. Ya janye hannun da sauri ya riƙe sitiyari da kyau tare da ƙure gudun motar. Sai ta jingina da seat ɗin tana ɗaga hannu sama. Ai kam sai Sadauki ya ji sun yi sama. Barci na son kama sa. Kafin ya ankara sai ga su a bayan garin Mungaye. Ya dube ta ta sakar masa marmashi tare da cewa, musulmai ne ba shaiɗanu ba, suka nemi su rage mana tafiya na kuma amince. Girgiza kai kawai ya ta langaɓe gefe tare da kashe masa ido ɗaya. Ya cije lips ɗinsa yana jinjina kai, sai ta sanya dariya tana cewa, mu tafi cikin masarauta na samu sauƙi. Don Allah kada ka aikata ƙudurinka, ka tausaya wa marainiya. Bai kula ta ba illa gyaɗa kai da yana jin tatsuniyar da take jerowa. Dr. Nira. Tun daren jiya take cikin rashin jin daɗin zuciyarta, kuma ba kowa ke faɗo mata a rai ba sai mijinta Sadauki. A haka ta waye gari ta kuma yini dan ko clinic bata leƙa ba. Da yammaci ne ta daure ta yi wanka ta shafa ta fito zuwa sashin mami. Ta kwanta a bedroom ɗinta inda hankalin Mami Fulani ya tashi. Ta ritsa ta da tambayar abin da ke damunta, amma amsa ɗaya ne, babu komi. Ganin mami ta matsa sai ta fashe da kuka tana cewa, mami, yaya nake tunani, hankalina ya gaza kwanciya da rashin ganinsa. Ina jin tsoron wani labari na daban ya riske mu a kansa. Ki yi haƙuri, ina ji a jikina babu komai sai Kairan. Sannan yau ko gobe zai shigo masarauta. Kada ki damu, na san babana mai cika alƙawari ne, tunda ya ce kwana 2 zai yi, ba zai saɓa ba insha Allah. Jinjina kai ta tana ɗauke kuka. Mami ta ci gaba da bata baki har ta saki ranta. Suka dawo falo, hadimai suka kewaye su suna yi musu labari masu tafiyar da damuwa, wanda mami ta nemi da su yi mata domin sama wa Nira nishaɗi. Sai dai Nira ta nuna tana jin daɗin labaran ne, amma zahiri hankalinta na can wurin mijinta tare da jin faɗuwar gaba, wanda ta dage tana ambatar sunan Allah a zuciyarta. Amma duk da haka damuwarta bai nesa da ita ba, sai dai faɗuwar gaban ya ragu akan yadda take ji a ɗazun. Ganin hankalin Nira ya ɗauku sai mami ta shafo fuskarta ta yi ƙasa da murya yadda ita kaɗai za ta jiyo kalamanta ta ce, don Allah mai daughter, ki sama wa kanki natsuwa. Damuwa bai da mahalli a cikin yanayin da kike ciki. Don Allah kada ki yi sanadin rasa farin cikin mu, don na lura da yadda kike cije baki bai rasa nasaba da jin ciwon mara, wanda damuwa ce ta haifar maki da shi, kuma na san kin fi ni sanin da hakan ke nufi ko? Please my daughter, be a strong woman mana akan duk abin da zai taso maki. Fulanin Mungaye ba ta son ganin raunin nan a fuskarki. Kada fa ki manta ke matar jarumi ne, haka kuma ke jaruma ce. To in ga wannan jarumtar ya nashe ruhi daga banki. Kin ji ɗiyar albarka? Rike hannun mami ce cikin ɓoye damuwar da ke nukurkusar ruhinta ta ce, yadda kike son ki gani hakan zan kasance mami na, amma dai ba na son zaman sauraron labaran nan, ki sama min abin da zan yi ɗauke min hankali. Yauwa madalla da twins matar Gambo. Sosai sunayen ya bawa Nira dariya. Ganin haka sai mami ta sake cewa, masu ofin ban mamaki ba, shi Gambo kunamai, Hassana macizai. To in aka samu babies twins sai ku sadaukar masa da naku ofin ya zama suna fitar da kuraye don razana jama'a. Kulle bakinta da tafin hannun mami tai tana ci gaba da dariyar, tana kuma hasko yadda Sadauki zai yi in ya ji zolayar da mami ke masu. Dubi da yadda ya tsani su haifi yara masu ofi. Masha Allah, my daughter ta samu natsuwar da nake buƙatar ganin ta ciki. Sai ki taso mu shiga kicin ki taya na haɗa wa abban ku abincin dare, dan na san zai sake sanya ki nishaɗi. Zamowarki mai son girki. Jinjina kai tai tare da miƙewa, hadimai suka sunkuyar da kai suka soma yi mata kirari. Daga masu ɗaga masa hannu tai tare da cewa, ku tafi zuwa sabgar gaban ku. Masu kula da abincin dare su hanzarta shiga kicin don sallamar kowa cikin lokaci. Ni ma Abba zan sama abin buɗe baki saboda yau Litinin. Cike da girmamawa suka amsa tare da risinawa gaban mami, suna jiran wani umarnin. Hannu ta ɗaga musu suka tafi a duƙe har sai da suka bar wurin, sannan kowa ya miƙe yadda yake suka koma sabgoginsu cike da alfahari da zamowarsu ƙarƙashin mulkin su Mami Fulani. Mami na, me abban ya fi son yin buɗe baki da shi? Ki sama mashi duk abin da kika san zaɓin mijinki ne, saboda shi ma zaɓin sa ne. To mami, amma fa kada ki taho, ni kaɗai zan yi komi na na gama cikin lokaci insha Allah. Shikenan, a fito lafiya maman ido huɗu. Ware ido ta sai kuma ta yi saurin kau da kai gefe, tana ɗan dira ƙafafu cike da shagwaɓa. Au, ba ki son haihuwar irin ki ne? Da kai ta amsa alamun i. Tafa hannaye mami ta soma tana salati. Ai kam da sauri Nira ta nufi hanyar kicin tana cewa, wallahi ba sa burge ni da in haife su, amma kuma a hannun wani suna burge ni. Kama haɓa mami ta raka ta da kallo har sai da ta soma jiyo motsin zubar ruwa a famfon kicin ɗin, sannan ta cire hannunta ta sauke ajiyar zuciya cikin cewa, Allah da ya sauke ki lafiya. Mu ko guda nawa ma kika haifo muna son su.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.